Kafin in shiga cikin shirin, ku bar ni in isar da godiyata ta musamman zuwa ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana sabuwar shekarar Turawa, shekara ta 2024, lami lafiya. Allah mun gode ma, Allah Ubangiji kuma ka ba mu tsawancin rai, ka nuna mana baɗi a daidai wannan lokaci. Saboda shekara ta 2024 shekara ce wadda mun yi ta gwagwarmaya a cikinta, kuma ka ba mu tsawancin rai, ka ba mu tsawancin lumfashi. A yau ga mu cikin ta 25. Allah mun gode ma. Al'umma masu sauraren Muhammad Ataka a kowane ranar Subdu a bisa kan wannan shiri na Mu Lura Mu Gane, a bisa Hausar Mu TV da Sahara FM da Al'umma TV. Na farko ko ina isar da ina so ku mini aikin gafara. A ranar Laraba, ba ku ji shiri ba na To Kashi. Al'amurra ne, muna cikin ƙasashe wanda rayuwar gata ga kamarta. Abin ya zo daidai da sabuwar shekara ranar Laraba. Ba mu samu muka wallafar da wannan shiri ba na To Kashi. Ababe ne ga su ga kamar su, wanda a wani lokaci ba a faɗi a social media. Allah sa an gane. Madalla. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Mako ɗaya kenan da na yi magana a ranar Subdu ta wuce bisa kan ababen da aka yi ta faɗi, musamman bisa kan jawabin shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. To, jama'a, mu lura mu gane. Alkawali ne na cewar wannan bawan Allah kowace ranar Subdu zan fara wannan shiri, yana zama kamar bismillah ta cewar Allah Ubangiji ya tsare shi. Mon Général, Allah ya tufa ma asiri. Allah kuma ya kare ka. Saboda ka zama madubi, ka zama babban abu ga Jamhuriyar Nijar, ga nafiyar Afirka kaf gabaki ɗaya za a cewa. Saboda abin da kake yi a yau, mon Général, ba Nijar ba ce kaɗai kake nan kana ma. Yau wanda ya tashi ya buga gaba, ya ce Tchiani Nijar ce kaɗai yake ma, to wallahi, mu lura mu gane, bai yi tsinkane ba, bai bincika ba, kuma bai duba ba, ya saurare ka, ya gane ka. Abin da kake yi a yau, mon Général, a yau, kana yi ma Afirka kaf gabaki ɗaya. Na farko, mu kake ma, ƙasar mu ce kake ma, ƙasar mu ce kake nan kana nemar hanyar shafe wato muguwar fuska da aka bata. Ƙasar mu ce kake nan kana nemar wato wanke mana ƙazamta, salte da laka da toka da aka shafa ma ƙasar mu. Kana nan kana matuƙar ƙoƙarin shafe ma Nijar duk wannan abin da aka yi ta shafa mata shekaru fiye da 60. Allah kuma ya kama maka. Kuma na fidda shakka a matsayina na ɗan musulmi, a yanda kai Allah ya baka zuciyar musulmi, Allah ya kawo ka a jagorancin Jamhuriyar Nijar a matsayinka musulmi, kana kamna addinin musulunci, ka ba addinin musulunci daraja, ka ba al'adunmu daraja, da wuya kai kunya. Dan Allah ya ce duk wanda ya roƙe shi, duk wanda ya bauta masa ba za yi kunya ba. Yanda kake nan kana yi a yau, ban yi tsammani ba ni dai a matsayina na ɗan ƙasa wata kunya za ka yinta. Allah na tare da kai. Al'ummar Nijar miliyon 26 muna tare da kai. Kuma na fidda shakka, mon Général, mutane da dama, al'ummomi da dama na ƙasashe da dama wanda suke tsoron su fito su yi magana suna tare da kai. Musamman na fidda shakka ƙasashe ɗan uwanmu Gwarawa, Arnawa, Arnawa da yawa ni ina sauraren su a cikin social media wanda suke tare da kai, mon général, wanda suke jinjina ma hannu saboda kana yin wani abu a Jamhuriyar Nijar wanda suke fatar ganin an yi sa a ƙasashensu, sai dai ba sa da dama, ba sa da hanyar magana, suna tsoron su fito su yi magana, ba su san kuma ta kowace hanya ce ba za su fidda wannan dabaibayi da ƙasashen nasu suke ciki. Muhammad Ataka ke magana. Idan na faɗi wannan abin, na san abin da nake faɗi, kuma ina bibiyawa, ina bi kafofi daban-daban na duniya na Afirka, ina saurare, ina jin abin da suke faɗi, kuma ina raye da yawa daga cikinsu. Don shi ne a kowane lokaci na fara shirin na jinjina ma shugabana, Mon Général Abdurrahman Tchiani hannu, ba na karkarwa, billahi lazi, ba na kuma tunani sam, saboda na san abin da yake nan yana yi, ya san abin da kuma yake nan yana yi. Abu ne wanda sai hamdala. Allah ya tsare ka, Allah ya kawo fahimtar juna tsakaninka da abokan aikinka. Allah ya kumyatar da duk waɗanda suke neman ƙaryatar da kai. Allah ya gurfanar da duk waɗanda suke neman gurfanar da mulkinka. Allah Ubangiji ya tabbatar maka da alheri a cikin abin da kake neman ma ƙasarka. Saboda ka riga ka faɗi, kai ba dan wani kake ba, dan ƙasarka kake yi. Kuma ka nuna, mun gani, mun tabbatar da haka. Wanda ya ce a yau bai gani ba, bai tabbatar da haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu yana da kafarsa a cikin gwagwarmayar shekaran jiya ta jiya da aka yi, ba ta yau ba da muke nan muna yi tare da kai. Amma ba a gama duniya, ba a rasa munafukai, ba a rasa waɗanda suke cewa har ya yanzu baka kulle komi ba, ba a yi komi ba. Wannan kuma haka Allah ya duniya. Sai mu karɓi wannan, mu ci gaba da haka, kuma mu ci gaba da kokowa, mu ci gaba da mai da martani wanda muke nan muna yi. Mon général, kwantar da hankalinka. Muna da rai da lafiya muna magana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai a matsayina na ɗan ƙasa, sai bayan raina, sai na ga abin da wannan tafiyar ta ba da. Na ci gaba da goya ma baya, kuma na ci gaba da goya ma wannan gwagwarmayar da 'yan ƙasar Nijar suke nan suna yi domin mu tabbatar da 'yancinmu, mu tabbatar da darajarmu, mu maido fuskar Jamhuriyar Nijar ta zama ƙasa, ba ƙasa ba walakantatta, ba ƙasa ba wadda duk inda aka tashi aka yi jawabi a majalisun duniya za a ɗaukan mu a ƙasa matalauciya, ƙasa mai ƙazamtatta, ƙasa mai wari, ƙasa wadda ba ta da komi. Wannan abin na san yana cikin ranka, mon général, kuma kana nan kana ƙoƙarin neman ƙasar mu ta zamanto ƙasa mai daraja kamar duk sauran ƙasashen duniya. Ba abin da aka fi mu, ba abin da aka fi, ba irin arzikin duniya da ba mu da ba, wanda Ubangijin Allah ya ba mu shi, ya shimfitar da shi a ƙasar mu. Amma Allah ya ba mu magabata a da wanda ba su sa komi a ransu ba sai kansu, sai rayuwarsu, sai iyalinsu, sai kabilarsu, sai suyarsu. Aka kai inda Bature ya mai da ƙasar mu waina, ana juyin waina da ƙasar mu, ana abin da aka ga dama da ƙasar mu. Shine a yau kai bawan Allah, Ubangiji ya zabo mana kai, ya kawo mana kai, kana nan kana neman tabbatar mana da alheri, amma har ila yau muna da waɗanda ba su lura suka gane ba da abin da kake nan kana nufi, da abin da kake nan kana yi. Amma musulmi kake, ba gajiya za ka yi ba. Abin da kake nan kana yi, ka ci gaba da yinsa. Mun gani, mun tabbatar da haka, kuma kullum muna biye da kai sau da ƙafa, muna gani. Saboda duk abin da za ka yi a ƙasar na a yau, za ka yi kiran 'yan ƙasa ka tattauna da su. Kowa ya gani, kowa yana gani. Fadarka kake kiran jama'a, wakilan malamai, wakilan Kiristoci, wakilan bokaye, wakilan 'yan makaranta, wakilan ma'aikata, wakilai na ko'ina, kana saduwa da su a fadarka, ka gaya musu abin da ƙasa take ciki. Wannan yau rabon duniya da mu samu shugaban ƙasa mai yin haka? Da wuya, da wuya, mon général. Ka ci gaba. Allah tsare ka. Abin ya kai inda ya kai, jama'a. Shafi na na farko na kai minti 10 tilas, saboda na ji zafi. Billahi lazi, sauraron yau mutane waɗanda suke da ilimi, waɗanda suke cewa su musulmi ne, sun sa addinin musulunci a ransu. Musulmi a yau za su tashi suna takura ma Tchiani, suna takura ma Tchiani, su ce ƙarya yi. Musulmi zai tashi ya ce ma ɗan musulmi ya yi ƙarya. Wannan bawan Allah baya ƙarya. Amma zan dawo bisa kan wannan. Yanzu kirana na ƙarshe bisa kan shafi wanga naka, mon général, shine cewar dan Allah ka yi ƙoƙari nan gaba, duk wanda ya fito mana magana, musamman gwamnatocin ƙasashen Afirka, muna so, mon général, ka dinga mai da murtali. In na ce ka mai da murtali, ba kai za ka hutowa ba ka ba su amsa. Muna buƙatar ka sa ministan ka da harkokin waje ko wani ministan ka wanda ya iya magana ya fito ya mai da murtali bisa abin da suke faɗi. Najeriya ta aiko ministocinta ko wasu mutanenta su yi magana, ka huddo wani ministan mu ya mai da murtali ya faɗi. Ivory Coast ta mana haka, a huddo wani ministan mu ya mai da murtali ya faɗi, ba kai ba. Benin tana nan, wannan makirtaccen shugaban ƙasa na Benin wanda a ganin shi ya yi kowa ilimi, yana fitowa yana maganganu cewa yake ba mu gane ba. Za ku ji muryarsa a cikin shirin nawa na yau. Mon général, a dinga fuddo ministoci su dinga mai da martani. In kai kayi magana, in wasu suka fito suna karyatar da wannan magana, dan Allah, mon général, ka sa ministocinka su dinga fitowa suna mai da martani. Ka yi amfani da su, ba kawai suna nan ba, ba su amfanin komai, ba su abin nan. A'a, ka dinga amfani da su, su fito su dinga mai da martani. Jama'a, kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana a ranar Subdu. Ku biyo ni sau da ƙafa. Mu lura mu gane. Abin da aka yi ta kucece-kucece shi da shafi na biyu, Faransa. A lokacin da makon jiya muka muku zance bisa kan abin da shugaban ƙasa ya fito faɗi. Ni wani lokaci ba na so ina dawowa saboda shugaban ƙasar mu ya yi magana da yare namu na Hausa. Ya fito da Hausa ya yi magana. Shi ne nake gani idan ma muka komo mu muka ƙara ma watakila ƙarya zami, tun da kun ji abin da ya faɗi. Amma wani bi sai ka ji wani abu ka saurare shi, sai kuma ka manta da abin da aka faɗi. Makircin Faransa wanda Tchiani ya fito ya faɗi, jama'a, tarihi ne ya bada. Tarihi ne ya bada wanda dukkan mutanen Afirka ya kamata su yi la'akari da haka. Ana zargin mu a yau, ba a san abin da wannan bawan Allah yake nufi ba. Ya faɗi. Kowa ya san a lokacin da aka yi Allah wadda da ƙasar Faransa, Mali, Burkina Faso ta yi Allah wadda da su. Suka tattaro ya nasu suka zo Nijar. Muka musu kora ta ba wadda ba iyaka. Daga nan ƙasar mu ne muka kore su. Da ganin ƙasashen nan guda uku sun tashi sun tada ma Faransa hankali, sun kore ta. Sauran ƙasashen Afirka su ma suka tashi, al'umma su suka fara kuka, suka ce to mu ma dai wannan masifar ta sojojin Faransa ba ma kamnarta. Su ne su Senegal da su Gabon da su ina ne, ƙasashe dai da dama. To amma a lokacin da su wannan ƙasashen suka fara magana, Faransa, musamman shugaban ƙasar Faransa, kamar yadda General Tchiani ya faɗi, Emmanuel Macron ya tuna, ya duba, ya gani, ya lura, ya gani, ya ce to wannan al'amari bari in sake salo, tunda da yanzu 'yan Afirka sun fara ganewa, Bari in sake salo, in nemi wani sabon salo wanda za a yi amfani da shi a Afirka, wanda ba za a lura a gani ba akwai sojojin Faransa, amma akwai su. Tchiani ya faɗi. A lokacin nan ne wato Macron ya kiri mashawarcin shi bisa kan al'amuran Afirka. Ya kire shi wanda ake ce ma Jean-Marie Bockel. Tchiani ya faɗi. Da ya kiri Jean-Marie Bockel, ya ja hankalin shi, ya gaya masa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ta kaka za a yi yanda ba za a gane ba da cewa akwai sojojin Faransa a wurare da dama a Afirka. A nashi gefe, Jean-Marie Bockel kin nan, Tchiani ya faɗi. Sai ya zaɓi sojoji guda biyu, colonel guda da lieutenant colonel guda, ya ba su umarnin su fiddo mishi raskwana, su fiddo mishi wani kundi mai kumshe da sabon ilimi da sabuwar matsaya wadda za a yi amfani da ita nan gaba a girka waton al'amarin sojojin Faransa a Afirka, yanda Afirkawa an ɗauke mu bakar fata, waton jahilai, ba za a gane ba da cewa akwai sojojin Faransa. Mu lura mu gane. A ranar 23 ga watan Oktoba na shekarar bara, waton shekara ta 2024, waton shi wannan Bockel kin, Jean-Marie Bockel, ya miƙa ma waton Macron kundi na musamman wanda yake kumshe da matsayin sojojin Faransa a yanzu a Afirka, waton wani sabon salo wanda za a yi amfani da shi a lura a gane cewar ba sojojin Faransa, amma akwai sojojin Faransa. Kai, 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 jama'a. Mu lura mu gane. Ba sojojin Faransa, amma kuma akwai sojojin Faransa. Tchiani ya faɗi haka. A lokacin da Tchiani ya fito yana faɗi, yana faɗi, soji ne. Wani abin in ya fito yana faɗin shi kamar na'ura, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ya faɗi. Daga nan ne ma shugaba Tchiani ya fara ɗauko wasu misali na ƙasar Benin, na ƙasar Ivory Coast. Tchiani ya faɗi. Ya ce haka a ƙasar Ivory Coast akwai wani kamfani na musamman wanda a cikin kundin da wannan waton sojoji ka fito aka ba Macron. Akwai wani kamfani a Cote d'Ivoire wanda aka ce za a miƙa ma gwamnatin Cote d'Ivoire. General Tchiani ya faɗi haka. Amma wan shekare sai muka ji wai wani general na ƙasar Cote d'Ivoire yana so ya karyatar da General Tchiani. Inna lillahi. Ai General Tchiani musulmi ne. In ka fito ma ka ce za ka karyatar da shi, Allah zai tona ma sirri. General Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi wannan kwamfanyin na Cote d'Ivoire. Ku saurare shi da Faransanci, zan fassara muku.
Au Sénégal, en Côte d'Ivoire, ils n'ont pas prévu de réduire les effectifs. La remise du 43e BIMA, c'est juste une formalité.
D'accord.
On vous restitue le 43e BIMA, mais les soldats français qui sont dans le 43e BIMA seront redéployés dans les autres positions occupées par l'armée française à l'intérieur du territoire ivoirien.
Mu lura mu gane. Za a miƙa muku kwamfani.